Wallahi Allah ya yi. To kina zaune?
Na gani a zaune.
Bismillahir rahmanir rahim. Yawwa. To kina zaune?
Wallahi ina zaune.
Wato Hajiya, abin da ya sa dama kika ga na zauna don mu yi wata magana da ke ne. Wato da farko dai kin riga kin sani yarinyar nan tana makaranta, kuma gab take da ta gama, nan da wata ɗaya za ta dawo. To alhamdulillahi, ina alfahari da haka. To ko ba komai ina so in dai har Allah ya sa ta gama ta dawo, a sama mata miji wata. Tun daga ɗan uwanta nan, shi already ya riga ya gama ya koma kasuwa, kuma kasuwar nan tana yi da shi. Idan Allah ya sa an samu wadda yake so take son sa, sai mu haɗa sa aure. Saboda shi a rayuwa nauyin da Allah ya baka ya ka sauke. To kuma kika ce?
To, haba Alhaji, ai duk abin da ka ce shi za a yi, ni ma ai tamkar ya ce a wurinka. Duk abin da ka ce ko ai shi za a yi.
Kai, ashe kina na har yanzu da wannan biyayya take?
Duk mace ta gari dole a same ta da biyayya. Ma saboda kaga ita mace aljannan ta a tafin kafan mijinta yake.
Wannan gaskiya ne.
Alhaji.
Ina Kamalu ne?
Yana da.
A to kira min shi mana.
Kamal.
Khadija, ku bi duniya a hankali, don ita duniya binta a hankali shine mafi cancanta. Kar ku yadda wani shiga tsakaninku. Kin ji Khadija, ke ce karama, Musbahu kai ne babba. Watan wata rana za ka zama magajin gidan nan kuma mamallaki. Khadija yar uwarka ce, ka riƙe Khadija amana, ka riƙe ta amana da Allah, ko ina raye ko ba na raye, ka tuna cewar Khadija da kai talar a duniya, kai za ta kalla ta ji daɗi. Khadija, lokacin makaranta ya yi, ku tashi ku tafi. Yawwa, sai kun dawo.
Kamal. Zo, babanka yana kira.
Abba.
Kamalu.
Abba.
Eh wallahi.
Sannu da fito.
Yawa, kana ciki kenan?
Eh wallahi ina cikin na ɗan lissafi lissafi.
Baka fita ba ne?
Wallahi Abba, kasuwar ce na je yanzu babu kaya. Za a kawo mana kaya ba ka kayan ba, kuma shine yasa sai na zo gida nake ɗan huta.
To amma yanzu Kamalu, duk da ba kaya a kasuwa, ai ka je ka zauna ko dan abokan harƙalla ta yau da kullum. Kwastomomin ka na waje in suka zo ba za su ji daɗi ba ba su ganka ba. Ya kamata a kiyaye. Dama Kamalu, ƙanwarka gab take da dawowa daga makaranta, domin ta kusa gama makaranta, nan da wata ɗaya za ta dawo. To ina so do Allah in ta dawo, ina so ku haɗa kai ku ci gaba da kula da kanku kamar yadda ka saba kula da ita. Ba don komai ba saboda sha'anin rayuwa. Ka kula da ita, ku yi zumunci, saboda mu tafiya ta tafi. Duk wani abu da na mallaka a duniya bai wuce kuku biyun nan ba. Kuma duk wani abu da haka ina yi, ina yi ne domin ku, naku ne. To don haka abin da nake so da kai, don Allah in ta dawo ka tabbatar kun zauna lafiya, kuma ka ɗora ta akan hanyar da ta dace. Wannan shine dama abin da ya sa na ce in ka fito zan yi magana da kai.
Insha Allah wannan ba matsala.
Yawwa.
In Allah da duk wani abu da ya dace da abin da ka dora a kai, in Allah yadda ba matsala za a yi shi. Shikenan. Allah fito da kai lafiya.
Ni yanzu zan Sai dai bai zama lalle in dawo da wuri ba, saboda za mu zauna wani zaman mitin.
To Alhaji.
Duk abin da ya kamata a yi da Allah sai a yi, sai a kula.
Insha Allah. Allah ya taimaka. Allah ya bada sa'a. Dawo lafiya.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Allah ya bada sa'a.
Amin da Allah ya sa.
Dawo lafiya.
Hamza abokina, ya gari? Ka ce kana ta nan.
Wallahi ina nan, ya al'amura?
To masha Allah, ya gida?
Da ba ga wannan ga wannan ta neman ka kuwa.
Ba wanda ya gaya mu.
Kuma ina neman ka.
Allah.
Wallahi nake ga.
To me yake faruwa?
To kawai yanayin ne abin sai a hankali.
Kai, ina ta zagaye zagaye yayi yawa. Allah. Mashin ɗina ka san yana wajen mai gyara.
A haba, ko shi sabon ganka a babur ba.
Allah. Haka nake ta zarya a unguwar nan.
Gaskiya ne. Allah.
To ya ce mun ƙarfe 4 in je in karɓa, to yanzu na ga kusan ƙarfe 3, zan wuce ne kawai in je in karɓo.
Gaskiya ne, ba matsala. To ya labari?
Na ganka a zaune?
To kawai dai ga nan na zo na ta lissafe lissafe, ka san yanayin rayuwa yanzu sai da lissafi.
Amma ba matsalolin rayuwar na kake.
To ai yanayin da ake ciki kowa yana ciki, tunda rayuwa yanzu gaba ɗaya sai da lissafi, in baka lissafi akwai matsala.
Haka. To ai ni harkokin jama'a yanzu na daina shiga harkokin ni jama'a.
Haka da ma rayuwar take, ai in ka damu da sabgar wani ka za ka shiga ciki. Kwara kai kawai ka damu da rayuwarka, in ka damu da rayuwarka kawai za ka dinga tafiya abubuwanka cikin sauƙi ba tare da wani ya takura ma ba. Shine kawai matsala, shine yanzu duk abin da za ka kawai ka kula da kanka, amma ba haka wai za a ta samun matsaloli.
Za a samu matsala.
To shine rayuwar kawai, mutane ne kawai ba sa ganewa.
Wannan haka yake, shi yasa kawai in za ka yi rayuwa, kai rayuwarka kai tsaye, ba ruwanka da wani mazan ma ni ban damu da su ba ma, barantana ma mata. Yauwa. Shi ne nan kawai kowa ya zauna wasa sai ka fi zama lafiya. Saboda gaskiya munafurci a yanzu ya yi yawa. Yanzu za ku zauna da mutum kana kaucewa sai ka ji ya faɗi abin da ba daidai a kanka ba.
Amma ba damuwa, yanzu za ka je gurin karɓar kenan.
Karfe 4 ya ce mun, kaga yanzu ƙarfe 3.
Kana yin sallah ba za ka tafi kenan, ba matsala.
Amma dan Allah ka daina fa, kar ka dinga damuwa da harkokin mutane fa. Mutane yanzu sai addu'a.
Aboki na kenan, kar ka damu, baka da wata matsala.
Ba damuwa. Ni fa kawai bara in wuce.
Ba matsala.
Yawwa, nagode.
Ni ba kawai in yaso ta magana.
Da ba da.
To, alhamdulillah, tunda dai Allah ya dawo da ku lafiya kun gama karatunku. Amma dai babban abin da yake ɗaga min hankali, Shamsiya, da ke da Kamal, Alhaji ya takura muku a gidan nan.
Gaskiya Umma, ana takura min a cikin gidan nan.
Ba Shamsiya, me abin takura? Ni fa mahaifiyarku ce, kuma abin da ya dame ku ni ma ya dame ni.
Gaskiya Abba yana takura mana, ni kaina ma ciwo yake yi.
Shamsiya, Shamsiya. Oh, yaran zamani. Allah ya shirya. Ikon Allah.